Jama'a, Assalamu alaikum, za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Asabar 18 ga watan 4 shekara ta 2020 miladiya. An shiga rana ta biyu da gwamnatin jihar Kano ta saka dokar ba shiga ba fita kuma babu zirga-zirga a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta yaba ga yadda jama'a suka yi biyayya ga dokar da ta saka. Gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya nuna farin cikinsa bisa yadda jama'ar jihar Kano suka ba da haɗin kai don ganin an daƙile hanyoyin yaɗuwar cutar COVID-19. Cikin sanarwar da babban sakataren yaɗa labaran gwamnan Kano Malam Abba Anwar ya fitar, gwamnan ya ce matakin da gwamnatin ta ɗauka na ɗaya daga cikin hanyoyin da aka amince suna rage yaɗuwar cutar. Gwamnan ya ƙara da cewa ba an yi hakan ne da nufin musgunawa al'ummar Kano ba, sai domin kare lafiya da rayuwarsu. Sannan ya ce yana fata za a ci gaba da bawa gwamnatin haɗin kai don ci gaba da samar da nasarorin kamar yadda ta saka a gaba. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Kano ta jinjina wa al'ummar jihar Kano bisa yadda suka ba da haɗin kai bisa dokar da gwamnatin jihar Kano ta saka. Kwamishinan 'yan sandan jihar Habu Ahmadu Sani ne ya bayyana hakan bayan da ya fita zagayen sa ido kan yadda al'amura ke gudana a jihar Kano, bayan da dokar hana shige da fice da ma zirga-zirga ta fara aiki tun a daren Alhamis ɗin da ta gabata. Mai magana da yawun rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce rundunar ta yaba ga yadda mutanen Kano suka ba da haɗin kai wajen bin dokar sau da ƙafa.
Shi kansa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu A. Sani PSC, wanda al'ummar jihar Kano suka yi masa laƙabi da Kalamu Wahid, ya fita domin zagaye cikin garin Kano don duba yaya abubuwan suke gudana. Haka zalika bayan shi akwai sauran manyan jami'an tsaro na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro wanda duka suka shiga kowane lungu da saƙo na faɗin jihar Kano domin duba ya abin yake faruwa. Daga duba da ya da inda ya shiga lungu da saƙo na jihar Kano, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillahi. Al'umma sun taimaka sosai, sun bi shawarwarin masana lafiya, sannan kuma sun bi shawarwarin gwamnatin jiha na zama a gida. Haka zalika ba mu samu kowa da wani kare laifi ba kamar zuwa da rana kenan. Wanda daga baya duk da mun kama waɗansu mutane biyu da laifin karya doka, wanda tuni kwamishinan 'yan sanda ya sa a bincike su, yanzu haka muna tattara sauran bayanai. Amma daga abin da muka fita muka gani, daga abin da shi kansa kwamishinan 'yan sanda ya gani, ba abin da za a ce da al'ummar jihar Kano sai dai a yi musu fatan alkhairi, kuma Allah ya fitar da mu daga cikin wannan annoba ta coronavirus da ta shigo. Sanin kanmu ne cewa wannan dokoki ne fa an sa don kanmu domin kiyaye kanmu. Fatanmu shine duka al'ummar jihar Kano kowa zai taimaka, dukanmu mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Ba yana nufin mu cakuɗa abu ɗaya ba, a'a, lokacin corona wannan shi yasa ba dalilin kowa ya zauna a gida domin ƙauracewa wasu daga kamuwa daga wannan cuta. Mu zama ɗaya, mu dage da addu'a, dokoki da aka bayar na gwamnatin jiha na zama a gida mu bi, haka zalika shawarwari na masana lafiya da aka bayar su ma duka mu bi, insha Allah mu ci gaba da addu'ar kuma Allah ya fitar da mu daga wannan hali da muke ciki.
Sannan ya ce rundunar tana fatan jama'a za su ci gaba da ba da haɗin kai kamar yadda aka san su da bin doka da oda. Ganin cewa dukkanin matakin da ake ɗauka ana yi ne don kare lafiya da rayuwar al'ummar jihar. An yi jana'izar shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayyar Najeriya Abba Kyari a Abuja. Fadar gwamnatin tarayya ce ta sanar da rasuwar tun a daren Juma'a. Abba Kyari ya rasu bayan ya sha fama da jinyar rashin lafiyar cutar coronavirus, wanda aka kai shi wani asibiti da ke birnin Lagos. An kai gawar sa birnin tarayya Abuja a safiyar yau, yayin da ministan sadarwa a Najeriya Dr. Isa Ali Pantami ya jagoranci yi wa marigayin addu'a. Dr. Pantami ya ce ganin cewar masana kiwon lafiya na ba da shawarar ba da tazara a tsakani, ya kamata kowa ya koma gidansa tare da yi wa mamacin addu'ar dacewa da rahamar Allah, kamar yadda ya ce yana sa ran mamacin ya samu shahada. Da yawa daga cikin tsofaffin masu mulki a Najeriya ne suka aike da saƙon ta'aziyya ga iyalai da fadar gwamnatin tarayya, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya bayyana ra'ayinku ko aiko mana da saƙo a kan lamba 08096399266. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar Facebook da sunan Mujallar Matashiya, da kuma Instagram shi ma Mujallar Matashiya, har ma da Twitter @mmatashiya. Haka zalika za ku iya bibiyar mu a gizagizan sadarwa a matashiya.com. Kafin labaran ya ɗora, bari mu karɓi wannan saƙo.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata. Kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Coronavirus gaskiya ce.
Waɗannan su ne hanyoyin da ya kamata mu bi domin gujewa kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta. Na farko, ya kasance muna yawan wanke hannayenmu a kan kari.
Aƙalla na tsawon daƙiƙa 20.
Da ruwa da sabulu ko kuma wani abu da zai saka kumfa. Mu guji yin atishawa ko tari ba tare da mun rufe fuskar mu ba. Kada ya zamto muna taɓa bakinmu, hancinmu ko idanunmu ba tare da mun wanke hannayenmu ba. Mu rage shiga cunkoso, aƙalla mu samu tazarar ƙafa 6 a tsakani. Idan ya kasance mutum ya ji alamun zazzaɓi ko mura ko kuma sarƙewar numfashi, ya yi ƙoƙarin killace kansa tare da kiran mahukunta akan hakan domin ba shi agajin gaggawa. Ta hakan ne kaɗai za mu kare kanmu tare da 'yan uwanmu. Kula da rai da lafiya na da matuƙar muhimmanci a gare mu.
Wannan Mujallar
saƙo ne daga
Matashiya.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na Mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. An shiga rana ta biyu a jihar Kano bayan da aka saka dokar hana shige da fice da ma zirga-zirga a jihar. Manyan tituna sun kasance babu kowa a ciki illa waɗanda doka ta amince su yi zirga-zirga a kai. Haka zalika kasuwanni da shaguna sun kasance a kulle kamar yadda dokar ta ce kasuwanni za su kasance a rufe tsawon kwanaki 7. Sai dai wasu daga cikin tituna matasa sun mayar da su tamkar wajen buga ƙwallo, yayin da wasu mutane suka kafa sansani a cikin unguwanninsu.
Mun tattauna da wasu daga cikin mutanen da suka bayyana mana cewar zafi ne yasa suka fito daga cikin gidajensu, yayin da wasu suka ce sun gaji da zaman gidan ne yasa suka fito waje domin shan iska. Gwamnatin jihar Kano ce dai ta saka dokar hana fita har tsawon kwanaki 7, wanda kuma dokar ta fara aiki tun a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10 na dare. Hukumar daƙile yaɗuwar cutuka a Najeriya NCDC ta ce an samu mutane 493 masu ɗauke da cutar a faɗin Najeriya. Cikin mutanen da hukumar ta wallafa, wato cikin sanarwar da hukumar ta wallafa a shafinta na Twitter, ta ce mutanen da suka mutu zuwa yanzu sun kai mutum 17, yayin da hukumar ta tabbatar da sallamar mutane 159 bayan an sake musu gwajin cutar kuma aka tabbatar ba sa ɗauke da ita. Sakamakon da hukumar ta fitar a daren jiya na nuni da cewar a jiya an samu mutane 51 da suka kamu da cutar, waɗanda suke a sassa daban-daban na jihohin ƙasar nan. Cikin jihohin da aka samu ƙarin waɗanda cutar ta harba akwai jihar Legas da aka samu mutum 32, sai jihar Kano da aka samu mutum 6, sannan jihar Kwara da aka samu mutum 5. Sauran su ne jihar Oyo an samu mutum 2, sai Katsina mutum 2, sai kuma Ogun mutum 1, sannan Ekiti mutum 1, sai babban birnin tarayya Abuja da aka samu mutane 2. Duka duka ƙarshen labaran kenan. A madadin dukkanin abokanan aiki na mujallar Matashiya, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima.